Dala 360 tashar albarka ke gabatar muku da kanun labarai.
Gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin gyara tituna da rage harajin shigo da kaya. Yawan marasa aikin yi ya ƙaru a Najeriya bayan cire tallafin man fetur. Hukumar Kwastam ta Najeriya ta raba kayan abinci da aka kama a faɗin ƙasar. Sojoji sun kama wani shahararren mai garkuwa da mutane a jihar Kano. Wani zaki ya kashe mutumin da ya yi shekara 9 yana kula da shi a jihar Osun. Ƙungiyar direbobin masu dakon man fetur a Najeriya ta NARTO ta sanar da janye yajin aikin da ta fara. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya amince a yi wa masu yi wa ƙasa hidima ƙarin kuɗaɗen alawus da kashi 100. Ma'aikatar ilimi ta jihar Kano za ta fara hukunta yaran da ba sa zuwa makaranta. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin Ghana ta ƙara albashin ma'aikata da kashi 23 cikin 100. An rufe makarantu a Habasha saboda matsalar tsaro. Amurka ta ƙi amincewa da shirin tsagaita wuta a Algeria da ta gabatar. Ƙarshen kanun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 2 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da saƙonnin ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara akan lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Sunana Ruqayya Ahmad Bello nake cewa bisala.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.